Akwai abincin da in ka ba matarka ta daina sha'awa. ‘Ya'yanka in ka ba su wannan abincin suna ci, sha'awar su ta ɗauke saboda ka taɓa musu majiya daɗin su. Kamar waɗanda suke makaranta ko waɗanda take da yawan neman maza, to akwai abin da an mata za ta ɗauke. In ana son ta dawo kuma akwai testosterone booster, yanayin abinci ko yanayin magani da idan an bata shikenan sha'awar ta za ta dawo. Jamila, wai ni na ga fa idan muna mu'amala ta aure ba kya nuna min kina jin daɗi, ba kya komai, sai dai ki ƙib ki ta wawallo min idanuwa kamar mage kuliya. Me abin yake ne? Wataƙila tana cikin damuwa ne, rarrasatta. Haba rai, haba, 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 haba Jamila, me ya faru ne? Ya ko ba kya san abin da za a yi ne? Ya na ga kin ɓata rai, yan yan yan, ke ki yi dariya, kamo ta nan, kamo ta nan. Haba sweetheart, haba rabin zuciyata. Allahu akbar, na yi zancen mata. To in kai sa'a ka gaya wa matarka irin wannan kalmar, in tana da wani abun na damuwa a ranta sai dai kaga tana kwalla. Shikenan ya tafi. To daga nan za ta riƙa ci gaba da jin daɗi. Shin ko ka san cewa mata da yawa da suke tare da mazajensu ba sa jin daɗin saduwar aure da ake yi, kuma hakan yana taɓa musu zamantakewar zaman aurensu, wasu kawai haƙuri suke yi? Shin ka san dalilin da ya kawo haka? Sannan ka san hanyoyin da za a magance? Bari mu tattauna akan dalilan da yake kawo mata ba sa jin daɗin saduwar aure, kai wasu ma zan ce ba sa jin sha'awar mijinsu, ko kuma wata ba ta jin daɗi sai dai ta ji zafi. Na farko akwai vaginal dryness. Macen da ta zama gabanta a bushe, wato ba wani danshi, ba wani sulɓi, lokacin da mijinta yake mu'amala aure da ita, maimakon ta ji zafi, maimakon ta ji daɗi sai dai ta ji zafi, sakamakon fata da fata ta haɗu, sannan kuma ba a sami yauƙi ba, to wannan ba za ta ji daɗin saduwar aure ba. Hasali mijin ma ba zai ji daɗin saduwar aure ba, zai ma iya jin rauni a lokacin da yake wannan ibada. Allah ya halicci wani gland ko mu ce ifrazat da yake fitowa daga jidaril mahabal, bangwayen gaban mace, wasu ruwa su riƙa tsatsowa suna tsatsafowa domin me? Su sauƙaƙa wannan amaliyatul jima' ɗin, a aikin da ake na saduwar aure. Duk macen da bata da wannan tana a bushe, to ba za ta ji daɗi ba, mijin nata shi ma ba zai ji daɗi ba. Ba akwai abin da muke ce masa lack of arousal. Idan mace ya zama ba a motsa mata sha'awa ba san lokacin da za a yi mu'amala ta aure, to fa ba za ta ji daɗi ba. Shi ma wannan yakan kawo mata ta daina jin daɗi kwata-kwata a yayin zamantakewar aure. Ya kamata musulunci ma ya tabbatar dan za ka sadu da iyalinka kai wasanni, kar ka je musu yadda jakai suke jewa kawai ka je Jamila tashi, ba haka ba. Ko wata akwai wadda ta turo mana tambaya, wai tana bacci sai dai ta ji mijinta yana tare da ita, idan ya gama abin da ya kuma ya tashi ya rabu da ita. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan yana kawo macen ba za ta ji daɗin komai ba, kuma akwai haƙƙi a kanta. Kai mata wasanni. Akwai gurare da zan zo in faɗa waɗanda malamai suka faɗa da likitoci shine weak point na mace, guraren da in dai ka taɓa mata to za ka motsa mata buƙatarta, kuma haka ake buƙata. To kaga kenan damuwa takan kawo mace ba ta jin daɗi. Idan ka fahimci matarka tana cikin damuwa ko kuma tana cewa ba ta jin daɗi, zo ka tattauna da ita. Ke magana da za ka iya wa matarka za ta ji daɗi, zai motsa mata buƙata. A'a shagwaba, kai ma mijin kai mata shagwaba, a'a runguma, a'a kiss, a'a tausa. Ce ni da matarka ma yau tausa zan miki, kai mata tausa ko ina, matarka ce, ka matsa mata don ta ji daɗi, ka motsa mata buƙata yadda za ta samu jin daɗi. Ba kullum malam kai ne ala girgo kawai sai dai kawai shikenan kai ka tafi, wannan ba daidai ba ne ba. Da ke kawo mace ba ta jin daɗin mu'amala aure, stress ko mu ce depression. In dai mace tana cikin damuwa ko tana cikin tsoro ko tashin hankali ko wani abu a ranta, to wannan yakan kawo mata matsala, kwakwalwarta ba za ta sa ta ji daɗi ba. Akwai limbic system, za mu zo muku nan gaban Allah da za mu yi bayani akan wai menene yake sawa mutum ya ji sha'awa. Wasu sinadarai ne, akwai abinci, akwai sensory organs, wuraren da ake tabawa, akwai kuma wasu sinadarai su testosterone, su estrogen da wane ne su, za mu zo bayanin su ne nan gaba, mu ji yanda sha'awa take motsawa da yanda ake ɗauke ta gaba ɗaya. Abin da ke kawo mace ta daina jin daɗin saduwa aure na gaba shine wato emotional disconnection. Kawai a samu rashin jituwa, rashin fahimta. Kai kayi gabas, matar ta yi yamma, ba kuwa zauna ku tattauna matsaloli. A'a, kawai auren dole aka yi mata, ba ta son ka. Idan mace ba ta son ka, wallahi ba za ta taɓa Jin daɗin mu'amala da kai ba za ta ji wallahi. Kana taɓa ta ji za ta yi kamar ɗan akuya ya taɓa ta. Akwai mijin da in ya taɓa jikin matarsa ji zai kamar ya taɓa bayan akuya. Wannan matsala ce da ta shafi a emotional disconnection. An samu matsala kawai. To wanda yake da irin wannan matsaloli, ita ma ba za ta taɓa jin daɗin mijinta ba, ba za ta ji daɗin saduwar aure ba. Dalili na gaba da mace take daina jin daɗin saduwar aure, ba ta jin daɗi, ba ta jin sha'awa, shine matsalolin da suka shafi kiwon lafiya. Misali, tana da infections, so UTI, STI, sexual transmitted diseases, urinary tract infections, herpes infection ɗin nan, ga su nan dai. Ko mace tana da matsalar hawan jini kuma tana shan maganin bature, ko tana da ciwon siga tana shan maganin bature na ciwon siga, ko tana da wasu cututtuka, to duk waɗannan, tana da medical issue, yakan kawo ta ɗauke sha'awar ta gaba ɗaya, ba ta jin daɗi. Dalili na gaba da ke kawo mace ba ta jin daɗin mu'amala aure da mijinta, in aka samu dogon lokaci bayan haihuwa. In bayan ta haihu, a dogon lokaci bayan ta haihuwa, ya kan samu ɗaukewar sha'awar nan. Ga waɗanda suke fama da wannan matsala, Herbal Teaching Hospital mun tanaji magunguna da suke motsa sha'awa sosai kuwa. Wani zai ce talla kake ko? Eh, talla nake yi, talla nake yi, wayyo Allah. Eh, muna da magani na motsa buƙata wanda in dai ka sha, akwai maganin da in ka sha shi da madara, namiji ne kai, shi kawai ba ƙarfi zai saka ba, a'a, motsa ma sha'awa zai yi kawai, sai dai ka ji kana miƙa kai kaɗai. Haka nan mace. To macen da take da buƙata mai yawa, to wannan magani ba za ta yi amfani da shi ba. Allah ya mana rahama. Sunana Hafiz, Kano, Najeriya. Idan kana son ka sayi magani ko mai kasuwanci da kai na magani, ga lambar da zaka kira. Amma ka kira ni ka gaisa, halo kai ne, kai min addu'a a gida. Ɗan kasuwa ne ni, ina buƙatar 'yan kasuwa wanda za mu yi kasuwanci. Kar ka ɓata min lokaci na, lokaci na a tsare yake, ke ma kar ki ɓata min lokaci. In dai ba kasuwanci za mu yi ba, kawai hira ce, ko kana burge ni, ina jin daɗin shirin ka, in Allah ya ma albarka. In dai ba kuɗi zaka kawo ba, to ba sai ka ɓata min lokaci ka kira ni ba. Ko ke ma ba na buƙatar kiran ki in dai ba kuɗi za mu zo ki harka mai kasuwanci ba. Saboda yanzu mun fito neman kuɗi, mun fito neman halal, ko mu wabtagil halala bil kasbi wal ana. Nan gaba ma za mu zo mu fara tallar gidaje, tallar ya yake irin wannan kujerun na bayana, a kujeru duka, mai fita mu nemi kuɗi, mu ma mu zama masu kuɗi, ni alfahari, duniya ta alfahari da mu insha Allah. Dan kasuwanci, 08144613030 ko 08022999691. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.